Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Malam, ga gwamnatin jihar Kaduna ta kulle makarantu, me makoman ilimi a jihar Kaduna?
Kamata ya ce gwamnati ta gaggawan ɗaukan mataki akan komar da yara makaranta tsakanin da Allah.
Wanda wannan idan ba su tafi makarantar nan ba, mahaifiya tafi neman abin da za su ci, wasu kuma sun tafi ɗauko magana. Amma da a ce 'ya'yan nan suna makaranta, to kaga hankalin shi kwance. Dan yanzu kila wani idan ya tura ɗan shi makaranta daga ƙarfe 7 na safe, hankalin shi kwance sai ƙarfe 6 na yamma.
Al'amuransu, karatunsu, yanayinsu, tarbiyyansu ma in fact ya koma baya. Saboda yanzu yaran yanzu idan ka duba rashin jinsu ma ya ma kaman ya ƙaru ne sakamakon rashin zuwa makarantar da ba sa yi.
Ai makoman ilimi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai abin da hali yayi. Domin ilimi ya taɓarɓare, yanzu yaran mu gabaki ɗaya sun manta ma da abin da aka karantar da su a makaranta. Dama can ya mai Hausawa suke cewa ya kura bare ta yi hauka, dama ilimin da ya yake. Saboda haka lalle wannan akwai koma da baya ba ƙarami ba, kuma babu wata al'umma da za ta ci gaba matuƙar al'umma ta bata da ilimi. Saboda haka lalle gwamnatin jihar Kaduna ta duba, domin in ka duba fa duk Najeriya babu inda ba a karatu sai jihar Kaduna. Saboda haka lalle hukuma ta duba wannan abu, haƙƙi ne a kanta na karantar da 'ya'yan jama'a, domin alƙawarin da ta ɗauka yana daga cikin abubuwan da ta karɓa. Saboda haka ilimi lalle lalle wannan yana buƙatar gaugawa. Saboda haka muna kira ga hukuma ɗauki matakin da za a zo a gyara waɗannan abubuwa, don abubuwa su lalace. Ilimi ya lalace to da ko, domin wannan ya nuna ai an yi NECO, bari result ɗin ya fito, kuma an yi JAMB, kowa ya ga yadda result ya zo. Saboda haka ilimi ya ƙara taɓarɓarewa. Saboda haka muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, kuma Allah ya kawo mana gudunmawa akan lalacewa wannan ilimi da muna fata kuma gwamnati ta ɗauki mataki, don ita ce Allah zai tambaya. Iyaye mu muna biyan kuɗin makaranta, mu ne namu. To amma yanzu gashi ka biya, baka biya kuɗin makarantar ba ma a koro maka yaro. Yaran mu ba sa samun karatu. Wani lokaci za ka ga bai wuce karatun wata ɗaya a zo a ce ja a yi jarabawa. To ai jarabawa mai yaro zai karanta?
Da farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu babban musifa ne ga jama'an jihar Kaduna, ba jama'an jihar Kaduna ba, jama'an Najeriya gabaki ɗaya. Saboda ilimi shine makoman sakamakon da mutum ke tsintan kanshi a cikin yanayin da ya kamata. So yau mun wayi gari an ce ilimin 'ya'yanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu ya samu rauni a jihar Kaduna. So muna kira ga mai girma gwamna a duba wannan al'amari, a ƙaro security don yara da su ci gaba da karatu, saboda yanzu ne ya kamata a ce sun samu foundation ɗin da za su yi karatu. Saboda in kai missing foundation ɗin yanzu, to ko ka yi karatu nan gaba ba lallai ba ne ka zama abin da ya kamata ka zama. So muna kira ga mai girma gwamna a duba. Mun san cewa ƙasan akwai ƙaranci na security, akwai ƙaranci na akwai wannan ɓata gari, wannan 'yan kidnappers ɗin da suka ɓata mana gari. To kullum muna addu'a kuma muna kiran gwamnati, don Allah gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari tsumu-tsumu saboda a samu ilimi a jihar Kaduna. Saboda ilimi shine ginshiƙin al'umma, shine ginshiƙin da mutane za su zama wani abu har gwamnati ta yi alfahari da su.
To gaskiya alhamdulillahi, mu muna masu biyayya da gwamnati, kuma ni dai na ji wasu 'yan dalilai kamar ɗaya ne zuwa biyu wai wanda ya sa gwamnatin jihar Kaduna suka kulla makarantu, wai akan kidnapping ko kuma akan yawan sace-sacen yara da kuma yanayin dai insecurity. To alhamdulillah, idan waɗansu suna da yanayin yadda za su iya su ansa ma yaransu malami da zai ringa zuwa gida yana masu lesson, waɗansu fa ba su da shi. Kuma tsakani da Allah matsala ne ake samu, ilimi ya taɓarɓare gaskiya a jihar Arewa. Idan ka duba nan wuraren kudu, nan wuraren east, duk ba irin wannan abubuwan. Shi zai sa ka ga yaran arewa sun tafi kamar irin east yin jarabawa, ka ga suna faɗuwa. Tsakani da Allah gaskiya ilimi akwai problem a jihar Arewa gabaki ɗaya, ba ma jihar Kaduna kaɗai ba. Yanzu saboda Allah, idan ni yanzu ina da halin da zan iya ɗaukan summer lesson a zuwa koyar da yara na a gida, akwai wanda bai kai na hali da zai iya ɗauka ba. Ka kuma dole ne idan yaro na ya sami ilimi, yaron makoci na bai samu ba, ai kaga akwai matsala. Sai ya zo ya zama ɗan iska, shi ma ya zo ya ja yara na su ma su zama ɗan iska. Kaga ai akwai problem. Tsakani da Allah ya kamata gwamnati shiga cikin wannan maganan, a san abin da ya kamata fi sabilillahi.
To Allah Ubangiji ya datar da mu.
Gaskiya makoma ilimi ya koma baya matuƙa gaya. Saboda da abin da za a ce doka ce gwamnati ta kafa, amma musamman akan ilimi. Yanzu mai 'ya'ya biyar, mai 'ya'ya shida, wanda wannan idan ba su tafi makarantar nan ba mahaifiya tafi neman abin da za su ci. Wasu kuma sun tafi ɗauko mai magana. Amma da a ce 'ya'yan nan suna makaranta, to kaga hankalin shi kwance. Dan yanzu kila wani idan ya tura ɗan shi makaranta daga ƙarfe 7 na safe, hankalin shi kwance sai ƙarfe 6 na yamma. To yanzu an kasance an ce makarantar tana kulle, musamman ga wanda yanzu ma yana kan ƙare karatun shi. To yanzu kuma an dakatar da wannan karatun nashi, kaga tabbas ilimi ya koma baya matuƙa gaya a cikin jihar Kaduna. To mu dai shawarar muna masu ba gwamnati shawara a matsayin mu na 'ya'yansu kuma mabiya masu adalci, wanda kuma muke biyayya akan wannan gwamnati, domin Allah ta duba Allah, ta duba girma irin na Alkur'ani mai girma da Subhanahu wataala ya mana magana ce Alkur'ani akan ilimi, ta buɗe mu jama'a makarantu, yara su gaba da karatunsu. Saboda yanzu gwamnati ta ce doka ne, wani gefe yanzu ana karatu, yanzu kamar jihar Zaria, ni na shiga Zaria na ga inda ana karatu, kuma onda jihar Kaduna ce. A nan cikin Kaduna ma na ga wasu gefuffukan ana yin karatu, amma kuma mu inda yayan mu suke an kukulle. Kuma an ce gwamnati ta kafa wannan doka, da abin da aka ce doka ne sai da a ce general, ba mai kuɗi ba talaka, ba attajiri babu ɗan kasuwa, ya kasance kowa wannan dokar ta shafe shi. Shine ni shawara ta a yau.
Gaskiya makoman ilimi a jihar Kaduna gaskiya ya koma koma baya, domin idan ka duba yadda yara suke yanzu gaba ɗaya al'amuransu, karatunsu, yanayinsu, tarbiyyansu ma in fact ya koma baya. Saboda yanzu yaran yanzu idan ka duba rashin jinsu ma ya ma kaman ya ƙaru ne sakamakon rashin zuwa makarantar da ba sa yi. To gaskiya ina kallon ya kamata gwamnati ta duba ta gani a koma makaranta gaskiya. Don gaskiya yara yanzu gaskiya barinsu matsala ne. Kuma idan ka duba akwai wani fanni da suke karatu, wani fannin kuma ba sa yi. To ya kamata a ce kamar tsakiyar Kaduna nan a ce su ma sun dawo karatu gaskiya.
Gaskiya makoma ilimi tsakanin da Allah ana samun koma baya sosai, saboda yaran nan a ɓangaren ilimin su yara ne ƙanana, wanda ka san yau da kullum in yau yaro bai samu an ƙara mai akan wanda yake da shi ba ya sa wasa, ko wanda yake da shi zai iya haƙura, zai iya ɓace mai saboda wasa. Da dama dama da manyan mutane ne za a iya ce kamar zai ringa ba da abin da ake nufi revision, zai ringa revising ɗin abin da aka koya mai. Amma kaga yara, kowane yaro yanzu yana gida, ba na boko ba na islamiyya, gaskiya an samu koma baya. Kuma yaran nan kaga su ne manyan gobe, ko ba haka ba? Kamata ya ce gwamnati ta gaggawan ɗaukan mataki akan komar da yara makaranta tsakanin da Allah. Yauwa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.